Jama'a, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Sunana Fatima Abakar da zan jagoranci wannan shiri a yau, sai kuma wato iyayenmu da muke tattauna da su a wannan zaure, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo. Muna muku barka da zuwa wannan zaure.
Barkanmu da warhaka.
Barka da warhaka.
To masu kallon mu, yadda al'adan shirin yake kaman kullum, maudu'in da za mu tattauna a yau shine wato yadda za a warware rikice-rikice da rashin jituwa a cikin aure, gami da sasantawa, yin afuwa, ko ma da tuntuban wato wani a waje idan kuma wato daman hakan, ko kuma a ce idan da bukatan yin hakan. To yanzu za mu je ga Hajiya Madina Dauda, muna son ta yi mana shimfiɗa.
Eh, Anti Madina ta yi shimfiɗa.
Eh, to mama, yana kin dai ji wannan maudu'i namu akan rikice-rikicen aure ne.
Haba,
Ce kun ga jiya, kun ga yau.
Wayyo, rikice-rikicen aure ai teku ne yanzu in gaya miki.
To menene ma'anan wannan rikice-rikice a cikin aure, kuma me ke kawo hakan? Duk da cewa soyayya ce ta haɗa.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Na'am, ba ya yi gaskiya.
Kwarai kuwa, ba yadda za a yi, ko da kuna yan biyu da ke da miji, sai an samu saɓani a wani wuri ɗan kaɗan.
Na'am.
To magana ta gaskiya, so tarin yawa ne abin da nake gani yake yawan jawo irin waɗannan matsalolin. Kin gane ku? Da namiji da mace sun ga juna, sun ga suna son juna, kila ma sun yi ɗan nema na hirarraki kullum, a ɗan tattauna, in san menene kike so da abin da baki so, sannan mu zauna mu tabbatar cewa eh, mun yadda ko yaya tsakaninmu yake za mu iya haƙuri mu zauna da juna mu gyara. Kin gane gyaran shine cewa yadda halina yake, shi ya yadda zai ɗau haƙuri tare da ni.
A kamar duk wani abin da ba zai iya canzawa ba, zai iya haƙuri.
Zai ɗau haƙuri, zai shanye, ya haƙura har ni ɗin nan da ya haƙuri da ni in gane abubuwan da ike so da wanda baya so, ni ma in amince da nashi ɓangaren. Kin gane? Saboda haka abin duka ɓangarorin ne guda biyu, da mace da namiji, farkon ginshikin na zaman na kare kai daga ire-iren rikice-rikicen da ke tasowa na aure shine kun yi wa juna alkawari za ku yi haƙuri, kuna son juna, ku zauna da juna har ku saba da halayen juna.
Shi bature ke ce ma for better for worse.
Ayo kuma dai for better for worse, ko da daɗi ko ba daɗi, mun riga mun ɗau alkawalin cewa za mu zauna, za mu yi haƙuri da halayen juna har mu fahimci inda in har matsala ta taso za mu iya magance shi tsakaninmu, ba ma tare da dole sai mun nemo wani a waje kamar yadda kika faɗi a farkon shirin ba.
Ko ba daɗi,
Samo mutum a waje, Fatima, akwai illa. So tarin yawa za ki ga masoya biyu sun yi auren nan da wannan alkawali da na faɗi da farko. To suna zaune lafiya ma, wani wanda ike adawa da zaman nasu sai ya kawo rashin jituwa tsakaninsu. In yana hulɗa da mijin, sai ya riƙa cusa mai maganganu da ra'ayoyi Daban-daban.
daban-daban.
In ta ɓangaren mata ce,
Ita ma haka.
Eh, ita ma sai a riƙa cusa mata abubuwa. Wa'annan ya aka yi suke zaune lafiya ne? Bari in gwada in gani ko zan dagula musu lissafi.
Lissafi, na'am, shedanu kenan.
Ana rasawa?
Ka samu abokin shawara na
Babu. Kwarai. Saboda haka ni abubuwa dai guda biyu ko uku nake hange. Tun da aka yi soyayya aka amince za a yi haƙuri da juna ɗin nan, a haƙura.
Duk da cewa wani lokaci ai wani halin baya bijirowa sai bayan an yi aure.
Eh, ƙwarai kuwa. To ai ba ku zauna tare ba, balle ki sani ko a'a ni ina son a tashe ni ƙarfe 5 na safe, ko shi yana son a tashe shi ƙarfe 5 na safe. In ba wanda ya sa Akan san na ƙwarai.
Sai an gwada.
In ba wanda ya saba ba ne ba, za ki ga cewa in ke mai tashi ƙarfe 5 ɗin ce, to fa a gidanki za ki tashi, za ki sanda ki fita ki je ki abin da ya tada ki. In sallah ne ki je.
Dan kada
Eh, in shi ba mai tashi ƙarfe 5 ba ne, kila mai aiki ne cikin dare irin mu nan da za mu yi aiki har ƙarfe 4 na asuba saboda bambancin lokuta tsakanin mu da wurin aikin mu. Shi kila shi ma yana da bambancin lokuta. To akwai, kin ga shi yasa addini ke da daɗi, dan akwai larura a kome da kome. In ya kwanta ƙarfe 3 ne, ko kuma bacci ya kwashe shi ƙarfe 4, kika tada shi ƙarfe 5,
Akwai matsala.
Za ku yi faɗa. Zai nuna miki cewa Kin ɓata mai rai domin baki dubi yanayin da ya sa shi har ya kai ga wannan lokacin ba. Kika tada shi. To ke ko kin tada shi da niyan cewa ai lokacin sallah ne, bari ki tada miji. To akwai laruri. Larura na iya sawa bai tashin ba. Ke ko ki san ɗanki ki tashi yadda kika saba. Wata in ƙarfe 5 ɗin ne ai ba ta ƙara rufe ido.
Da haka ne yawanci.
Rayuwa haka yake. To wani kuma ba zai iya ba. In dai ba zama yayi sallan nan kafin ya kwanta ba, to akwai matsala.
Tabbas.
Saboda haka kin ga irin waɗannan ƙananan bambance-bambancen da zaman tare ke kawowa har a gane, sai an fahimci juna.
Sai an fahimci juna.
Wani lokaci sai ki ga mace da namijin su zauna su tattauna tsakanin su ya su, duk da cewa ni ba ƙwararriya ba ce a fannin nan, amma dai ai saboda daɗewa da hulɗa da mutane na fahimci wannan.
Gaskiya.
A'a, ke ƙwararriya ne, Aunty Experience.
A ƙwarai da gaske.
Ai ba wani teacher da ya wuce experience.
Gaskiya. To sai a zauna mata da miji, mun yi wata 3, mun yi wata 4, ba magana mai daɗi tsakaninmu, kowa na tsoron ɓata ma ɗan uwansa rai.
An ce
To maimakon hakan mu zauna mu tattauna mana tsakanin ni da masoyina mijina, menene abin da nake yi da kake ganin ba daidai ba yana tsokanar ka?
Yauwa.
In ka gaya mun, ni kuma zan yi ƙoƙari in bi umarni. Kai ne miji, Allah ya bashi wannan dama ya aure ki. Duk namiji da kika sani a duniya, wallahi tallahi abin alfaharinsa ne. Allah ya bashi, shi ne mai auren. Ba abin da za ki iya yi ya tozarta ki ma ya wulaƙanta ki, kuma kina zaune dole saboda ke kina so ki wannan ibada na aure. Shi bai gan shi a haka ba ma tukuna, gani yake ya isa ne. So ki bi shi da laluma. Menene abubuwan da ka ga dai mu biyu baƙi ne ga juna, yanzu muka fara zamantakewa, kuma ni ki gaya mai a naki ra'ayi a rayuwarki baki shirya rabuwa da shi ba sai a makara. Saboda haka ya riƙa sa ki a hanya na ga abin da yake so, ga wanda bai so, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ke ma lokaci zai zo da zai baki dama ke ma ki faɗi menene wannan abin da in yayi yana so sa miki rai da zai kawo rashin jituwa tsakaninku a zamantakewarku, kafin ma ku fara tunanin ina waliyi na yake. In je yau Eh, yau ranka ya daɗe, ina so in je gida, ina so in je in gaida waliyina, wakilin aurenmu.
Ina magabata.
Na ga na ɗan yi watanni 5 ban je na gaishe shi ba. Ya ce a'a, daga zuwanki wata 5 har zaki fita?
Akwai matsala.
Akwai matsala.
Sai an bincika.
Kin gane, akwai matsala.
Akwai lauje cikin naɗi.
Yawa cikin naɗi. Saboda haka to ki yi haƙuri, na yadda zan je in kai ki wannan gaisuwar, amma ba yanzu ba. Kin gaya miki da lalima, ke ma sai ki haƙura. Ke ko da kin tunzura ne zaki tafi wajen wakilin ki, ki je ki ce to wannan zaman aure fa miji yanzu ya nemi kaza, ya nemi kaza, bai ma san yana yi ba. To in kun zauna kun tattauna tsakaninku, sai ki ga ko ba komi za a fahimci juna.
Za a fahimci juna.
Kuma inda ake ganin in aka taka nan zai miki ciwo, sai a ɗauki ƙafa.
Ko kaɗan ne.
Ba kuma don tsoro ba, a'a, zaman auren nan dukkan ku fahimci cewa ibada ce. Kin gane? Kafin a yi tunanin waye na biyu ko na uku da zai zo ya ji sirrinmu
Ko ya gyara ko ya ɓata.
ko ya gyara ko ya ɓata, to ku kiyaye abokanai da ƙawaye kuwa.
Na'am. To madalla, bari mu je ga barista. Wanne irin hanyoyi ne kike gani za a iya bi wajen sasanta tsakanin ma'aurata a daidai lokacin da suka samu saɓani? In har ya kai ga an samu saɓanin rashin jituwa.
Yauwa.
Ai ba zai yiwu ba ne sai an samu.
Dama kamar da Aunty Madina ta ce, zo mu zauna zo mu saɓa.
Zo mu saɓa ne ƙwarai da gaske.
Yauwa, kuma shi aure ko mutane ne suke zuwa daga different background.
A ground.
Kin gane? Wa'yansu gari ma ba ɗaya ba, wa'yansu al'ada ba ɗaya ba, wa'yansu al'adan ɗaya.
Al'ada.
Kin gane? Wa'yansu tarbiyyansu ba iri ɗaya ba.
Wani ya tashi gidan mai kuɗi, gidan talaka.
Wani ya tashi gidan mai kuɗi, wani gidan talaka, wani ya tashi gida
A'a, haba.
A ƙauye, wani a birni.
polygamous.
Eh, ok, mata da yawa.
Yauwa, wani gida da akwai mata da yawa, wani gidan mata ɗaya.
Eh, kun tashi kuna 'yan uwa da barkatai haka.
Wani gida, yauwa, wani gida wa'yansu a turance, wa'yansu kuma a me ake kira a
Ko
Al'adance.
al'adance.
al'adance, eh.
Ko ba haka ba, sai ku zo ku haɗu sai ku yi aure.
Haka.
Kin gane? Kuka yi aure kuka zo, kowa ya zo da nashi ɗabi'a. Kamar da Aunty Madina ta faɗa, wataƙila wani shi early person ne, yana tashi da wuri. Wataƙila wani kuma shi baya tashi da wuri. Kin gane? Akwai yanzu for example akwai mutanen da basa bacci sai ƙarfe 12, ƙarfe 1.
Ƙwarai.
Tabbas.
Yauwa, to irinsu da ƙyar za su tashi su yi sallan asuba. Ko ba haka ba, sai kuma su koma bacci su sake tashi anjima.
Wasu kuma ƙarfe 8 sun yi bacci, ƙarfe 7 na safe in sun tashi sallan asuba ma
Ƙwarai da gaske. Na dare.
Ba a sake bacci.
suna tashi sallan asuba ma ba su sake bacci.
Mm, haka.
Wayansu kuma in ma sun koma bacci, ƙarfe 7 na safe sun tashi sun fara shirye-shirye.
Mm.
Ko ba haka ba? So idan mutane biyu suka yi aure, dama za ku tsaya ne. Dama ai aure fahimta ne. Ai fahimtan aure ba daga courtship ake fara shi ba.
Mm.
Mutane da yawa suna tunanin idan kuka yi soyayya mai ƙarfi, kun saba har
Mhm.
Ina.
kowa fa, bari ki ji, courtship kowa at his best yake zuwa.
Reality eh zai zo.
Shi ma yake fila.
Sai ya shirya, ya yi wanka, ya saka turare, ya taka, ya rufe duk dattin da yake da shi, haka zai zo miki.
Ba laifi.
Baki taba zuwa gidansu ko ɗakin shi kin gani ba.
Eh.
Wataƙila ɗakin shi idan kika shiga ba za ki samu ma inda za ki zauna ba.
Eh.
Ni ina da cousins da idan kika shiga ɗakin su, ko inda za ki ajiye kafan ki babu, saboda kaya ne a
Komi an jefa da i.
Ko ina burjik.
banjagale.
Mm.
Amma idan zai fita zai fesa turare, ya yi wanka, ya sa farin kaya, ya je toasting.
Ki gan shi tsatsaf.
Kin gane? To ke a naki tunanin a lokacin imagination ɗinki zai baki yanda kike ganin shin nan.
Fairy tale ke.
Haka zaki zo ki same shi a cikin gida. Kin gane? Ke ma kina nuna best ɗinki ne.
Mm.
Ke ma zaki ci kwalliya, zaki fito, bai taɓa ganin ki fuskan ki watakila babu powder ko babu gazal ba.
Mm.
Ko ba gaskiya ba? Eh, dukkan ku kun taru kuna wa juna ƙarya, kuma haka ne.
Eh, wallahi.
Saboda idan kana son mutum yana son ka, kana son kullum mutum ya same ka,
Ana faci, ana fente-fenten halaye.
Mm, gaskiya ne.
yawwa, kullum ya same ka at his best.
Mm.
Kin gane? At your best kike son mutum ya same ki. Ba za ki taɓa su gani ya ganki a wargaje ba.
Gaskiya ne.
Shi ma haka. Dukkan ku kuna trying, kuna wannan. So courtship time ɗin nan dai ana trying ne, ana kiyayewa.
Ana kiyayewa eh.
Ana best form.
Mm.
Abubuwan da ba kya so za ki ga ya kiyaye saboda yana son ki shiga ciki. Ko ba gaskiya ba?
Mm.
Ke ma duk abin da kike tunanin kika ga ɗan alamun baya so, to ba za ki ƙara ba saboda lokacin soyayya ne.
Sai kin kiyaye.
Amma idan aka zo aka ce to yau zaman aure za ku yi zaman dindindin, ba yanda za ka yi ka ɓoye reality ɗin.
Zaman aure. Mm.
Haba.
Tabbas.
Hali baya ɓoyuwa idan aka fara zaman aure.
Mm.
Wallahi tallahi.
A lokacin hali zai fito, in kai mai gwarti ne, in kai ƙazama, ke ƙazama ce ko shi ƙazami ne, in
Ƙazama ko ƙaza. Mm. Ko a jiki ko a gida.
Ko a ina
ko a jiki ko a ina ne, duk hali na banza da ake da shi.
Mm.
Kuma ɗan adam tara ne. Kowa ya kamata ma mutum ya sa a kan shi idan zai yi aure.
cewa eh
Ba perfection.
Namijin nan ba perfection.
Mm.
Kowa na da pluses ɗin shi
Da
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 minuses.
minuses.
minuses ɗin shi. Ko ba haka ba? Kowa da baggage ɗin da ya zo.
Mm.
Akwai kuma baggage.
Mm.
Baggage ɗin da ka ɗauko a wani waje, watakila akwai wani abun da aka maka kai reacting to a kaza, kana ganin wancan abun da kai da kayi the other way da wane ne da akwai baggage. So kowa zai zo da nashi baggage ɗin, da nashi childhood trauma ɗin, da nashi waye waye, duk a zo a ce za zauna tare.
Duka, duka.
Kin gane? So a lokacin abin da ya kamata ma'aurata su yi shine su ringa ba wa juna allowance.
Yawwa, a ɗan ba da tazaran wuri lokaci.
Tazara. Yanzu ko kamar mace da namiji ne suna zaune, sai ya miki wani abu.
Mm.
Mm.
Ki ga hankalinki ba zai ɗauka ba. Ya aka yi miki wannan abu? Ai bai taɓa tunanin, baki taɓa tunanin zai
Kuma kika zauna kika shiru.
Mm, zai miki ba.
iya miki haka ba.
Mm.
Amma yanzu aure kuke, so halinsa ne dole ya fito an ya miki wannan abu. First abin da zaki shine ki zauna, ki nutsu, ki shiru.
Kar ka mai da martani nan
Kar ki yadda ki mai kar ki
Eh, kar ki
take.
yadda ki reacting a cikin
Mm.
hayaniya nan da nan.
haushi.
Mm.
Ki yi shiru tukun, ki yi tunani da kyau, ki duba wannan abun da ya miki. Ko ba haka ba? Abu ne ma da idan ke kina cikin takalminsa, ake cewa if you are in his own shoes,
Shoes.
Mm.
Mm.
ke ya zaki? Kin gane? Because wata rana abun ma wani misunderstanding. Kin san shi dama aka ce idan aka ce mata da miji sun zo sun zauna, sai shedan ma ya zo ya zauna
Ƙwarai tare da
Mm, shine.
ya naɗa ƙafansa.
su.
Shi ya ma fi kowa baje ƙafa.
Mm. Haba.
Yawwa, ya naɗa ƙafansa sai ya fara zuga ki, ya zaki ki bari ana miki haka?
Mm, ana miki wannan na'am.
Shi ma zai fara, ya za ka bari tana maka haka? Ko ba haka ba? Idan kuka yi sake, daga farin auren ake fara samun problem. Shi yasa ake cewa wai first 2 years na aure shine the most
Yawwa.
Ƙalubale ne.
trying time ne.
Mm.
Saboda shi ya zo da nashi, ke kin zo da nashi. Ke akwai abubuwan ki da zai zo ya gani ya ga baya son su. Ya ga ina shi ai ba abin da ya aura ba kenan. Ke ma akwai abubuwan shi da zaki zo ki gani. Kin gane? Idan mace na da tsafta, ranar da ta shiga ɗaki ta ga ɗaki sama da ƙasa da waye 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 waye, in kina da tsafta, ko ba haka ba, akwai OCD wanda zaki ji gaba ɗaya hankalinki ya tashi.
Mm. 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 Mm.
Ki fara tunanin ta ya zaki ki gyara wannan abu, kuma a ce yau ki gyara gobe ya ɓata.
Ƙwarai da gaske.
Yau ki gyara.
Mm.
Akwai mazan daga sun shigo gida zan sun jefar da takalmi, sun jefar da jaka, ya zo ya jefar da hula, ya cire riga, ya yasar, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye.
Mm. Tabbas. Mm.
Kin gane? Halinsa ne.
Mm.
So a lokacin abin da zaki gaya wa kanki shine wannan hali part one nashi kenan.
To fa.
Ko ba haka ba? Zaki iya ragewa, maybe ɗan magana a hankali ya ɗan rage, amma ba zai iya canzawa ba.
Sai dai ya rage wani abun.
Sai dai ya ɗan rage wani abu.
Ke kuma sai ki san halin da zaki yadda zaki bi.
Ki san yadda za ki yi wannan gyaran ɗaki da gyaran hula da gyaran waye da gyaran ya kama ki. Amma waɗansu sai su ga a'a, Ya zai zo yana min haka? Daga nan sai kiga faɗa ya fara. Eh, kai ka cika ƙazanta, kai ƙazami ne, ko kaza kaza, ko kuma ki faɗa masa shi.
Kin ga kuma ko yaro ka gaya ma wannan kalmar ma ba zai ji
Yawwa, kuma
A da zafi,
daɗi ba.
mijinki ne aiko,
Eh, balle miji.
da zafi.
kuma aka ce mijinka shi namiji.
Shi ne a gaba.
Idan kina son ki ci moriyar namiji, ki ringa tara mai ƙasa. Mata da yawa ba su san wannan sirrin ba.
Ba su iya ba.
Sosai.
Sun ɗauka wai idan kika masa masifa ko kika masa faɗa ko kika masa me za ki samu yanda kike so. Babu. Tara mai ƙasa tukun sai ya hau kan tudu. Ko ba haka ba? Wallahi idan kika tara mai ƙasan na ya hau kan tudu, duk abin da kika ce masa yayi zai yi. Ba zai san lokacin da zai yi ba, saboda shi namiji yana son a ringa nuna mai shi sarki ne, shi menene, shi
Yauwa.
Shi ne jagora.
me. Ba wani abu ba ne, ki yi tura shi. Ko ba haka ba?
Shi kenan.
Ai aka ce wai namiji wai shine wai head of the family.
Ya hau cloud nine.
Akwai kayi da ke zaune ba akan wuya ba ne?
Ina duka.
Babu, babu.
Ki ce ke ce wuya. Wuya kan ba sai inda yayi da kai ba ne?
Eh mana.
In yayi haka ba bi yake ba, in yayi haka ba bi yake ba.
Haka. Dole.
Amma idan kika ce wai faɗa zaki, ba zai haifi komai ba. Ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske.
So idan ke mace kin shigo, dama zaki shigo with an open mind that wannan mutumin baki san shi ba. Sanin da kika masa a waje daban yake da sanin ciki.
Daban ne ƙwarai da gaske.
So kin san abubuwa da yawa zai yi unfolding. Ko ba haka ba?
Don yawanci ana amfani da sanin da aka ma mutum a waje ne.
Yau mutum a waje sai a zo ciki sai a ga daban.
Eh. Ce ai ni ba haka na san shi ba.
Yauwa, ba haka na san shi ba. Wani sai su ce miki wallahi idan suka auri mazajen su, in suka nuna musu wani hali sai su taɓa tunanin wannan ya aka yi na auri wannan mutumin. Kin gane? Haka ma matan. Wata rana in mace ta nuna maka wani hauka ko wani tashin hankali ko wata rashin kunya ko wata, kin gane, ta wannan dacen maybe idan kuna magana tana sai ta zo tana ce maka kai malam.
Na ciki na ciki.
Lokacin ta yi see finish.
Ta ma see finish, ta ture maka hula da su wane ne wane ne, sai ka rasa yaushe ka auri wannan. Amma the truth of the matter, dukkan mu mutane ne, kuma dole hali ya nuna. Kuma kowa wallahi da kika gan shi dan adam, babu wanda ya cika goma.
Cika goma ƙwarai.
Kowa na da nashi halin banzan, kowa na da irin nashi iya haƙurin. Kuma kamar yanzu haƙuri, issue na haƙuri, kowa fa da irin threshold ɗin shi.
Akwai daidai abun kima da zai iya ɗauka.
Waɗansu suna da haƙuri, waɗansu
Na ƙin ƙarawa.
Za su iya ɗaukan komi.
ya sai ɗaukan komai, wasu kuma ba su da haƙuri ko na misƙala zarratin.
Komi.
Ba kuma rashin haƙurin nasu wai ba su da kirki ba ne, su haka Allah ya yi su, ba masu haƙuri ba ne.
Wannan kuma halitta.
Halitta ne. Allah ya yi su ba masu haƙuri ba ne. So it's good couple idan suka shiga sai kai ku studying in juna. Ai ya kamata a ce in kun shiga wannan auren ku shiga daman da intention din for better for worse. Ko ba haka ba?
A ƙwarai kuwa.
Ai duk ran da aka ce an zauna an ɗaura muku aure, ba wanda yake tunanin ya ɗaura muku aure don ku je ku dawo gobe ko ku dawo jibi.
A sake ɗaura wani aure ƙwarai.
A'a, an permanent ne ai shi aure. Ko ba haka ba? Sai dai idan Allah ya kawo rabuwa kuma. So a ranka ka shiga ne, ka shiga da zuciyan za ka yi making wannan auren work. Ko ba haka ba? To duk hanya da za ki bi ke a mace da kai ma a namiji, ko ba haka ba, yanda Allah ya faɗa za ka bi shi. Yawwa, ba wai mace ba ne. Kin san maza suna da wannan, ko kuma wasu suna da wannan tunanin akan ai mace ne ya kamata ta yi ta aiki don aure ya yi working out.
Tunanin.
Babu. A musulunci ba haka Allah ya shimfiɗa aure ba.
It's a two way. Two way thing ne.
Ko ba haka ba? Two way thing ne. A musulunci akwai shimfiɗa da Allah ya yi wa mace, akwai shimfiɗan da Allah ya yi wa namiji.
Kuma namiji. Ƙwarai da gaske.
Idan ko za ku bi shimfiɗan nan da a ce yanda Allah ya ce a yi aure a musulunci za a yi aure a musulunci, wallahi da ƙyar ki ga tashin hankali. Me ne ke kawo tashin hankali cikin aure? Wata rana matan mazan rashin iya riƙa auren ne yake kawowa.
Shi ne.
In kai shugaba ne, ai kai bin ka ake yi.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? So kai ne ya kamata.
Kuma kai shugaba ya kamata ka nuna halin ƙwarai.
Yauwa, kai yau
Ka nuna halin shugaba, shugaban
Eh, halin dattaku.
shugabanci.
ana asali sosai.
Shi shugabanci da hali yake tafiya. Ko ba haka ba? Shugabanci halinka shine halin mabiyanka. Mai ai sa ake cewa duk ranar da aka yi shugaba na gari a Najeriya, Najeriya za ta miƙe. Saboda in kai shugaba na gari ne, hanyar ka straight na gari ne. Ko ba haka ba? Baka haka haka.
Kai ne duk inda ka jagora za a bi ka.
Mai bin ka shi ma zai ji tsoron yin haka haka saboda ya san baka yi. Amma idan kai shugaba ne kana yawo fata fata, ko ba haka ba?
Haka mabiyan ma.
Yau abu kaza, gobe yau ka mata wannan, jibi baka cefane, gata yara baka son ka biya musu school fees, ba wai don baka da shi ba, a'a, citta duk responsibility in ka ka bar mata, kuma kana son ta ringa baka respect.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. A inda respect ɗin yake zubewa kenan. Ki je ki ga gidajen maza da suke riƙe gidansu.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi bari in gaya miki wani abu.
Ko tari suka yi.
Wani sirri shine duk wanda ya ɗauki responsibility shi 100% sai dai idan ya auri 'yar iska.
A'a.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Ai ita matan ba za ma ta so ta ɓata maka rai ba saboda kar ta zo ta tambaye ka wani abu ka ƙi kai mata.
Wallahi ko baƙo ne ya shigo gidan sai ya ga alama.
Ta raka.
Eh, saboda ba ta Ta ɓata maka rai, ta zo ta tambaye ka wani abu ka ce ba za ka mata ba.
Kar su rasa wani abu.
Bayan ta san komai ka ta tambaya
Kana musu.
Kana yi.
Ta san komai 'ya'yanta suke buƙata kana yi.
Kuma wannan ma responsibility Allah ne fa ya ɗora maka ma, ba masu ba.
Kin gane? Ta san kana adalci a cikin gidanka. Yawwa. So wata rana idan ma ta ga abu, ko da a ce ka mata, za ta ɗaga maka ƙafa saboda ba ta ma son ranka ya ɓaci. Kin gane? Amma wasu mazan ba su son ɗaukar responsibility, suna son kuma matan nan su ringa musu sujada.
To wannan kuma ba zai yi ba.
Gane? To ba zai
To bari mu je ga Hajiya Madina. A misali, kin san yawanci a rikicin aure, yawanci an fi ba mace, a ce mace ne za ta ce ai haƙuri.
Eh, an fi ɗora mata laifi.
To shi ko koma ba a ɗora mata laifi, wai an fi son da ita tunda ita ce mace.
A'a, to ai In an ce kai ka ba da haƙuri, ai kai ne.
To kai ne kenan aka ɗora mana. To me zai hana shi ma namijin, kina ganin idan namiji ma zai zo ya ce ma matarsa ke ma ki haƙuri, wannan zai yi wani zai tasiri a rage rikici tsakanin?
Sosai kuwa. Kin ga akwai wasu mazaje, ina gaya miki ba duka ba, kamar yadda na fara shimfiɗa, da suke jin ai su tun da su ne masu aure, su ne shugaba.
Ai su ba su da apology a dictionary su wasu.
Ara yawwa. So ko ki so ko ki ƙi, ni ne dai oga.
Ni ne miji.
Kin gane? To akwai siyasa a zamantakewan aure, Fatima. Abin da barista ta faɗi ɗazu, ya shigo cikin gida daga wurin aiki, nan ya wurgar da takalmi kafan hagu, can ya wurgar da kafan dama, nan ya sa babban riga, can ya ɗora hula. In za ki siyasa ke, duk wannan abin da ya fa kin ga da ya so sa miki rai, bai kamata ki haushi da faɗa nan da nan ba. Kina so ki ga sauyi a cikin gida, sai ki nemi wuri, tunda ya fi son ajiye su inda zai gani ko a falo.
Neman mishi lungu.
Sai ki samu keɓaɓɓen wuri ki gyara.
Ki masa shelf.
Na gode. Takalmin nan yana wurwurgar da su, kwaso su ki ajiye a ƙasa nan.
Malam, ga inda za a dinga tara.
Ba sai kin faɗa ba. Ki tara kawai ki ajiye, hulan nan ki ɗora a sama, babban rigan nan ki rataya shi, ki bar su a nan.
Yau da gobe.
Da ya shigo ya gani, a'a, gobe ma yayi kika mayar. To jibi in dai mai tunani ne, ba zai yi wannan wurge-wurgen ba. Inda kika ajiye nan, nan zai je aje.
Shi ma ya koma yaro.
Nan zai je aje. Kin ga dai baki haushi da faɗa ba, balle ya ce kin rena shi, kin nuna mishi bai san menene tsafta ba ko wani abu. To akwai siyasa a zamantakewa fi sabilillahi, kuma yawancin rayuwar auren an fi ɗora shi akan macen. Gani ake miji ya aure ki, ya ajiye ki a cikin gida 24/7, ba kullum yake zama tare da ke ba.
Ƙwarai.
Ke ce mai gyarawa, duk abin da ya kawo ke mai sarrafawa, in wane ne har dai 'ya'ya su zo. To idan kika fara bijirewa, ana neman wanda zai zo ya sulhunta ku, to abu ya lalace. Shekaru biyun farkon nan, kamar yadda barista ta faɗi, shine lokacin da
Za a fahimci juna sosai.
za a fahimci juna, da in har kika ga ya miki wani abu da ba daidai ba, cikin laluma, tun da ke ce macen, sai ki zaunar da shi: wane, ina so in fahimci kaza da kaza da kaza da kaza, kamar yadda na faɗi da farko, menene abin da kake ganin in na yi zai so sa maka rai? Tun kina tambaya yana gaya miki, kina ɗan rubuta don ki laƙance su, ki san yadda za ku yi zama tare da shi, ki kiyaye tsokanarsa.
Wato makaranta ne dai.
Jami'a ce da ba a fita. Kin gane? Akwai jami'o'i na koyar da karatu da za ka zo ka gama shekara 4 a ce ka samu digiri ka fita. To jami'ar aure ba a gama shi sai ranar da aka fitar da mutum a makara. Kin gane? Shi yasa nake cewa to ka tuna kama gaya wa mijin nan, ke da kike macen nan fa, wani, ina ga in muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza, zai fi gyara mana zama. Domin fa ba mu yi wannan aure na soyayya din domin mu rabu ba. Mutu ka raba takalmin kaza.
Kaza to.
Kin gane? Saboda haka gara ne mu zauna kawai mu tsara yadda za mu gyara rayuwarmu ba tare da ƙawa ko aboki ya ji me ke faruwa har ya sa baki ba. A wani gidan za a jefa, in gaya miki, saboda mai gidan bai da kuɗi, bai siyo nama ba, haka za a ci abinci, amma in ka shigo gidan nan ba za ka gane ba.
Ƙwarai da gaske.
Haka.
Ba za ka gane ba cewa an yi wani abu da ba a saba yi ba.
Haka.
Kin fahimta ai? Saboda haka dole ne kawai wanda ya shiga aure, musamman ma mata, Da farko, kada ki nuna mijin nan reni saboda ya yi wani abu da na daban. Wa'annan na daban ɗin, kamar yadda barista ta faɗi, ƙila halayensa ne da dole ke ɗin nan ki saba da su, ki accommodating ɗinsu.
Ki yadda kin aminta zaki zauna da su haka.
Kin aminta zaki zauna da su, kuma a daidai naki hanyar da lokaci zaki iya gyara. Kin ga na faɗi miki gyara da farko, yau ya wurgar da takalmi nan, babbar riga can, kin adana su a wuri guda. Kila kujerarsa ta zama, sai kika samu wuri a gefe kika adana masa, kika yi ran farko, kika yi ran na biyu, kika yi ran na uku. Wallahi a ran na hudun ya shigo gida, kunya ma zai kama shi ya wurgar da takalmi da abin nan, ya mai da ke mai aiki. To da kanshi zai je adana su inda kika saba adanan nan, saboda kila ya ajiye din da niyan cewa ba wai ya zo gida ya daɗe ba ne, mai yiwuwa daga wurin aiki ya zo break ne, ya ɗan ci abincinsa, ya ida, ya sake mai da su, ya fita. Shi ne wannan abin da ya yi. To kin adana su daidai inda ya zo ma ya tashi sawa ma ba sai an san ya sa ba ma, kawai ya rataye babban rigansa ya fita. Kin gani?
Na'am.
To kin fara adjusting ke kanki.
Wato ka yi amfani da hikimomi.
Ha. Kuma na gaya miki ai da farko, na gaya miki wallahi kada a ga cewa laifin mace ce lalacewar aure ko laifin namijin ne.
To.
You have to be very very tolerant of mijinki. Shi ma he has to be very very tolerant of you. Tunda kun yi auren nan, ba kun yi shi ne fa da yarjejeniya cewa za mu yi zaman shekara 2, a mun gane halin juna, ba za mu yi na uku ba, ba za mu yi na huɗu ba, muka ga ba za mu iya ba, kawai mu rabu.
Wato a ci maganin zama.
Tilas.
Na'am. To barista, idan muka je ga wato lafiyar jiki da ma lafiyar ƙwaƙwalwa, kina ganin rashin jituwa a cikin tsakanin ma'aurata yakan taɓa lafiyar jikinsu har ma da ko lafiyar ƙwaƙwalwa?
No, gaskiya mana.
A sosai ma kuwa.
Dole ai ba ma ita kaɗai ko macen ba ko namiji, dukansu biyu.
Sosai.
Idan bari in gaya miki, shi namiji yana son in ya dawo gida ya kamata a ce shi sa ake kiran gida mai home. Home da peace, kwanciyar hankali abu ɗaya ne. Ka dawo gida.
Ka samu kwanciyar
Ka tarar da
The
hankali.
kwanciyar hankali.
moment aka yi aure gidanka, even dama kana living in a house ne, ya zama home. Duk abin da ka je hada-hadan da ka shiga ciki da wani tashin hankali da wani waye-waye, kana son ka dawo gida inda za ka zo a kwantar maka da hankali.
Ka samu kwanciyar hankali.
Yau.
Tabbas.
Kin gane? Ita ma macen, ko ba haka ba, tana so idan mijinta ya dawo, maybe ta wuni tana kitchen, tana wane ne, tana wane ne, tana ta shirya tana jiran mijinta ya dawo da yamma ya tashi daga aiki. Ita ma lokacin ai shi soyayya na kwantarwa ɗan adam hankali.
A'a, ƙwarai da gaske.
To wa lokacin kina son mijinki ya dawo, kin gane, ya zo ku ɗan yi ɗan hirarrakun da za ku yi, ya dawo gida ki tambaye shi me yake ciki da waye da waye. Amma idan babu jituwa a tsakaninku, wallahi wani lokacin aiki za ta tashi daga aiki yana zaune a ofis. Ana a'a Magaji, ba za ka tafi gida ba ne? Yana a'a, akwai wannan project ɗin ina so an gama. Ba wani project.
An gama, ba wani project.
Nan ko magajiya ne zai je
Tunanin yadda zai fuskanci gidansa ne.
Yana tsoron yanda zai je gida. Ko ba haka ba?
Subhanallah.
Ke ma mace haka ne, a ce kina gida. Ko ba haka ba, kin san ba kwa jituwa. To daga lokacin da tashin shi yayi zai dawo gidan nan, hankalinki ya tashi kenan.
Tashin shi yayi. Kin shiga fargaba. Yau kuma baka san da me zai dawo ba.
Kin gane?
Wallahi tallahi.
Saboda to rashin jituwan da ke tsakaninku. So wannan abun idan ya ja, ya ja, ya ja, ya ja, especially ma in akwai abun da kuke wa juna wanda yake sa ku cikin damuwa. Ko ba haka ba, zai iya yiwuwa abun, kin san shi zamantakewa, wata rana zaki ga laifi daga gurin mace ne, wani laifi daga gurin namiji ne.
A'a, shi ne.
Namiji.
Idan laifin nan, for example, a ce ita macen ita ce fitinanniya. Kin san akwai mata masu fitina.
A'a.
Ƙwarai da gaske.
Wataƙila wani abu ne ka mata wanda ita abu baya ƙarewa a gurinta.
Da daɗewa ma. Har ya manta.
Ko kuma nagging, ta yi ta mita.
Akwai wata mace da na sani, wai mijinta ya nemi aure. Ba fa ya auren ba. Aka zo magana magana ya haka haka aure aka daina. Ya daina ma da ya ga tashin hankalin da saka shi a ciki da waye. To bari in gaya miki, shekara 5 kenan. Har yau wannan maganan bai ƙare a gidan ba.
Shi ba a yi aure ba, magana bai ƙare ba.
Shi ba ya aure ba, shi bai ƙara, kullum ya dawo gida idan sun zauna sai ta kawo maganan nan. Ai ya nemi ya ci amananta, ai ya nemi kaza, ai ya ma ci amananta.
La haula wala quwwata.
Ina daga ya fita wajen wa kaje, ina kaje, wane ne, kaza kaza.
Wannan tuhuma kaɗai ma ai ya isa ya sa a miki guda uku ma
To
Tashin
rana guda in
kin ga irin wannan mijin
hankali ne wannan.
baki yi hankali ba.
yana cikin tashin hankali.
Gaskiya, ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Sannan kuma on the flip side akwai maza masu mita wanda abu baya wucewa su ma a wajensu.
Ko shekara nawa ne sai ya tuna.
Ko shekara nawa ne, shi kawai ɗan mita ne. Idan ya shigo gidan nan kawai shi dai ya musguna miki shi ne. Kuma waɗansu ba su fa san suna yi ba, ba su san halin su ba ne. Shi tun Abin da kika yi watakila tun farin auren ku an ringa dawowa da shi, ana miki mita, ai dama kin yi kaza, ai dama kaza, kwanakin baya ma kin
Yanzu na fahimci cewa halinki ne.
Yawa, halinki ne wannan hali. Shi aure ya kamata a ce duk abin da aka yi ya wuce. Leave the past in the past.
Ya wuce.
Amince da shi.
Kin saboda haka kin ga nagging ba mace kaɗai ke yi ba.
Har da maza.
Yawa, sai ku fara, in kuka gama faɗan ku, a ce kun yi faɗa har an yi resolving, an zauna an tattauna Ku binne shi.
To ku binne shi.
A ci gaba daga inda aka tsaya kawai.
Yawa. Amma muddin duk abin da ya faru daga ɗan sabon tashin hankali sai an ɗauko misali daga da, to kin ga abu baya wucewa.
Sai an ɗauko misali. Ciwon ba zai warke ba.
Meaning shine kai problem baya wucewa a wajenka, ke ma problem baya wucewa a wajenki. So irin wannan yakan ka sa mutane a cikin tashin hankali da har wata ki ga mace ta shiga depression. Kin gane?
Sosai kuwa.
Depression, idan ka zauna, kin san shi fa me ake kira healthy zama. Zama needs to be healthy. Toxic relationship.
A'a.
Kin gane? So cold and me ake cewa hot and cold. Akwai maza da hot wanda yau yana miki dariya kuna cikin lumana, gobe kawai zai tashi daga aiki ya dawo ya
Cold. Ba sa haɗuwa.
Sai ki ga yanayi ya canza.
daina miki magana. Eh, ni akwai cousin ina ta ce mijinta in kin ga ya zo yana hira da ke, to yana akwai abin da yake nema a gurinki. Amma in ba abin da yake nema a gurinki, yana dawowa gida, ke da banza duk ɗaya.
Da ke da banza duk ɗaya.
Zai ɗauki newspaper, in ya kunna TV zai ɗauki newspaper ya haka.
A'a. He's busy.
Kin gane? He's busy. Maza ya kamata su gane matan nan a gida da ka tana zaman ka ne.
Haƙƙi ne.
Zuwa kai gidan iyayenta ka karɓo ta a amana.
Kuma amana ka karɓa.
Ka karɓo ta amana. Aure kan shi, ko ba haka ba, yana da rules and regulation.
Ƙwarai tabbas.
Musguna mata da ka sa ta cikin kunci da cikin ɓacin rai baya cikin abin da Allah ya ce a cikin aure.
Haba da
So idan ma kana yi kana kisan shi daman musguna, in kai boss ne, idan kana musguna mutane kana samun wani
Satisfaction.
Na ƙarya, shedan ne. Sai kawai ka dawo gidanka matar kan nan bata kuma barin gaya miki ko matan da aka fi musgunawa ko irin mata masu kirki in nan.
Ah, wallahi tallahi.
Kin gane? In yar iska ce yana tsoronta.
Ba zai je wurin ba.
Ai maza da yawa suna tsoron matansu, irin mata 'yan duniyan nan tsoronsu suke ji. Kin gane? Amma ke da kika shiga gidan aure, kin shiga da niyan zaman lafiya, kina respecting ɗin shi, kina son shi, kina ƙaunar shi, kina komai da komai.
Kina masa komai
Ke kuma ke ne abin da zai musguna.
Kina jira mijinki ya dawo gida, waye waye, wai sai ya dawo gida yana miki hot and cold. Shi ba zai ma nuna miki ma soyayya ba.
Ai baki sani ba.
Yana ganin ke baki ma kai ya nuna miki soyayya.
To wasu suna ganin fa wai duk abin da aka yi miki wai sa'a kika ci ma aka auro ki.
Wai yana ganin ya to ikon Allah.
To da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, wato idan muka hutu za mu dora daga nan saboda kun ji ga
Ikon Allah.
Ni wannan abu ya dame ni.
abin da ita Hajiya Madina da Dabo ta ce, ga wato respond ɗin Barista Maimuna.
Wallahi tallahi.
To ku dakace mu.
A to.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirin muna Kallabi, inda muke tattauna wato rikice-rikice da ake samu a cikin aure, inda kuma za a samu wato maslaha. To kafin dai mu je hutu, Hajiya Madina ta ballo wani tasha ta ce idan wani namijin yana gama kaman ya miki abin nan ne, ya taimaka miki ne,
Wallahi ni ce da ya miki eh
Favor ya aure ki.
ya miki favor da sauransu.
ya rufa miki asiri ya aure ki.
To ke kuma me kika mishi in favor ya miki, ke me kika
To.
A yo, ke da kike neman wurin sa kai ya aure ki?
mishi?
Wato ba su san wani abu ba ne. Kin san a zauren nan na faɗa na ce abu in aka ce masa aure wallahi ya fi ƙarfin ɗan adam.
Ya fi.
Matuƙan ka yadda da aure to dole ne ka haƙura da abin da Allah ya ɗora maka. Don ba abin wasa ba ne aure.
Ƙwarai da gaske.
Kowane ɓangare kamar yadda barista ta faɗi ɗazu, e gidanka shine sanctuary ɗinka na peace, na love, ya zama home.
Da rawar da zai taka.
Ba wai inda ka gama hayaniya a waje ka dawo.
Akwai maza da yawa za ki ga ba su komawa gida sai matansu sun yi bacci.
To akan wani dalili?
To.
Kiga wannan ya kamata a bincike shi, a duba shi.
Wallahi a bincike su.
Domin wallahi wallahi ɗazu nake cewa a'a ai ni ba zan iya cewa ni ƙwararriya ce a wannan ɓangaren ba. Amma ire-iren koke-koke da mata ke kawo min, muna da shirye-shirye da yawa da mukan yi da mata ke kawo min. Wallahi wata matan in na zauna na kalle ta sai in yi mamaki wani irin ƙarfin hali Allah ya bata ne da har take haɗiyan wannan irin abin da namiji ke mata.
Har ta jure.
saboda ya aure ta.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ayya.
Kin fahimta? Dole ne mace ta haukace.
Dole.
Dole ta samu taɓuwan ƙwaƙwalwa.
Dole ne ta zare.
Ta samu taɓa
Da wanne za ta ji, da yara koko?
wani musgunawan.
To in ma ba yaran, kin ga akwai wacce ma ba yaran.
Eh, wani musgunawan ne. Kin gane?
Eh, da gangan ne.
Me ake kiran shi? Kamar mulkin mallaka.
Maka.
To ba shi na ce miki ba, sai zauna yana wani ganin cewa shi ne namiji, shi aka
Eh, colonialism. Eh, muna zagin colonial masters.
To
ba daman aure.
Akwai maza colonial masters ne a gidajensu, mulkin mallaka suke wa
ana yi a gidaje.
A'a.
matansu. Ko ba haka ba? Kuma mazan da suke yi mafi yawansu 'yan arewa ne.
Masha.
Ko ba haka ba?
Na rantse da Allah maganan ki gaskiya, idan kika dubi mutumin kudu da gabashi da yammacin ƙasar nan, kin ga yadda suke riƙe mata?
Kudu, eh.
Su yi supporting ɗinki ki ci gaba su.
A'a.
To Malam Bahaushe za a ce kin mallake shi ne.
Yanzu namiji.
Eh.
A'a, to wace irin mallaka ce? Ai tunda muka yadda da wannan kalmar auren,
Ba maganar mallaka
ba wani
Ya wuce komi.
ma.
zancen mallaka. To ya mallake ni, na
Zo
Shi
mallake shi.
na mallake shi. Ai dama ya
kenan.
To me kenan?
kamata ku mallake juna ne.
One one. Eh, no,
Kin gane?
Ku yi zaman
one one, no cheating.
Shi fa aure fa ana yin shi ne fa don a yi soyayya.
A'a, ku zauna.
A yaɗa zuriya ta gari na yi ba.
Eh, ku zauna lafiya lau.
Ko a zauna lafiya lau.
In kuka fara haihuwar 'ya'ya su ga ƙauna da
Yawwa. To
Sosai.
komai a fuska. Kana dawowa aiki ta rungume ka.
Kuma da shi su ma za su gina rayuwarsu.
Yes, kana dawowa aiki matarka ta rungume ka, "Sweetheart, barka da dawowa.
muna yara fa.
Ya aikin yau?" Eh, za ka fita ta raka ka har mota.
Muna yara fa, Anti Madina, akwai gidaje da idan mai gidan ya dawo tsit gidan yake yi.
Sosai.
Yanda kika san
Ba mutu ba mai rai.
Daga an ji wani ko mota ko mashin dirin shi, shi kenan.
mala'ika ya zo. Wallahi.
Shikenan.
Daddy ya dawo. Na ɗaya baya magana da 'ya'yan shi.
Kamar an cire muku rai.
Balle ma ke mace ma kin isa. Eh, 'ya'yansa ma ba su dame shi ba balle ke.
Kai. Wannan shine mulkin mallaka.
Yana zuwa za ki ga an watse daga falo. Mulkin mallaka kenan. Sai wani irin asfa. Shi
Boss ya shigo,
Wato,
na boss.
eh, Mogambo ya shigo.
Boss Mugembo, Mugembo.
boss ya shigo.
To barista.
A ina ne Allah ya faɗa?
Shine.
Idan ka duba rayuwar annabi, za a nuna annabi har ma yana ɗan shiga ya taya
Abin
Sosai
matansa aiki.
aiki a cikin gida, ɗiban
aiki ƙwarai da gaske.
Annabi
ruwa.
Har sunaye ma pet names yake
yawa yana
Ne ƙwarai kuwa.
kiransu.
nuna wa matar shi soyayya annabi. Annabi na
Sallallahu alaihi
Sallallahu
sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Ya kamata mai koyi da
alaihi wasallam.
A cewa aka yi ayi koyi da shi.
shi.
Ƙwarai.
Kun iya koyi da shi ne sai in ga namiji na koyin sunna to na ƙara mata ne.
Suna eh zai ƙaro mata ne, amma ba kuma abubuwan da za su biyo.
Sauran sunnan fa. Sauran sunnan da Allah ya ce wallahi fa a musulunci, Anti Madina, in za a bi musulunci yanda Allah ya ce a yi musulunci, wallahi mace 'yar gata ce a musulunci.
Shi yasa haba ba auren da za a samu tashin hankali.
Sosai ƙwarai da gaske.
Kamar ɗazu da kika
Saboda riƙon da aka ce kawo mace, da a ce mazan Najeriya suna kwatantawa, da wa'annan kashe-kashen auren da mutuwan auren da kike gani wallahi
Da ba da ya ragu, da ya ragu.
yanzu in kika je kotu, kika je shari'a court a rana guda
har kes ɗin aure
sai kin ji maganan aure so 100.
To a misali a bari mu je ga barista, ta yaya kike ganin ma'aurata za su iya gina kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da zai iya rage wannan rikice-rikice?
Na ɗaya ko idan kuna son ku yi zaman lafiya, don Allah maza da matan a ajiye ego aside. Shi fa communication ɗin nan
Ha. Wani abu ne
Iski.
wani abu ne. Bayan da za ka yi ka yi aure, ka auri mace, ka ce wai ba za ka ringa hulɗa da ita na communication ba.
Gaskiya.
Eh, wani fa hulɗan fa sai kawai a azaro, amma wai ba za a zauna a yi taɗi, ita ta gaya maka abin da ke damunta, kai ka gaya mata abin da ke damunta ba.
damunta, kai ma ka samo solution.
Yawa solution, a yi shawarwari, a yi waye. Mutane biyu ne, kun zo from different background, kun zo ne ku yi bonding, ku gina naku,
Ta baro gidansu ta zo.
Eh, ta zo ta zauna inda kake.
ku gina naku zuriyan. Gina zuriya fa aka zo yi. Ko ba haka ba? Bayan da za a yi ba a samu wannan jituwa tsakaninku a ce zuriya zai ginu.
Zai ginu, gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Don abin da kike mishi 'ya'yanki za su koya, abin da yake mishi ma haka.
Kuma wani abu yawa, kuma wani abu da ke saurin ɓata aure shine yanzu abu sai ya faru tsakaninku, maimakon ku zauna ku yi resolving, sai ke ki je ki kwashe ki gaya ƙawayenki.
Shi ne ai ɗazu nake faɗa.
Shi ma in ya zauna a gurin abokanan shi zai ce, "Kai, na aure mahaukaciya.
Kada a yi
Agents kenan.
ka gidana akwai tashin hankali.
Na aure mahaukaciya da waye da." To a can akwai shaiɗanu.
Na'am.
Ko ba haka ba? Ƙawayen naki a cikinsu ba kowa bace take son ta ganki da mijinki.
Tabbas.
Wata kawai da fact that kin ma yi aure kawai ita ranta ya ɓaci, don me ke zaki yi aure? Ko ba haka ba?
Kai.
Shi ma haka ne. Wataƙila ma yana son ta, shi ya fara hange ta kafin ka hango ta. Duk yadda za a yi a raba ku, baka san zuciyar ɗan adam sai Allah.
Sai an yi. Sai Allah, gaskiya ne.
Kana ganin mutum ne. Kin gane?
Gaskiya sai Allah.
Daga nan sai a fara shawarce shawarce. Ita in ta je ta ƙawarta, ƙawayen nata da take ba su labari sai su fara bata shawaran banza. Ko ba haka ba? Ai namiji ne, idan ya kulle ki ke ma ki kulle shi. Kin ga malis ya yi tsawo kenan.
Eh, za a ƙara tsawaita shi.
Ɗan malis ɗin da ya kamata idan an fara, ko ba haka ba, ya ɗan kulle ki ɗaya ya sauka.
Ɗaya ya sauka.
Ko Sai yauwa, sai a tunzura ka.
Sai a tunzura ka.
Sai ke ma ki fara naki, in ya zo shi baya miki magana, ke ma ba kya masa magana. Sai a zauna.
Eh, ai ke ce mata, ke ya gani yake so ya auro.
Kuma kin san me? The more kuke wa rashin juna, mutane ba su san illar rashin communication ba. Wallahi the moment kuka koyi zama babu junan nan, ko ba haka ba, ba za ku sake kuma ganin need ɗin ku zauna tare ba.
Tare ba.
Kin ga distance.
Ba zai ɗinke ba.
An yi creating
Distance a cikin aure.
Zamantakewar ba za ta ɗinke ba.
Kowa ya fara harkokin shi a cikin aure. Kin gane, ke kina harkokin ki, shi yana harkokin shi.
Ya zama mabuɗin rikici.
Yawa, ku da ya kamata a ce kun ɗinke tare, kun hana kadangare shiga.
Kun yi bonding.
Kun je kun buɗe rayuwanku wa kadangaru. Kai kuma kana can, ai kai ne mai gida, yaushe zaka tsaya? O ba ta maka magana. Ni ta isa matata.
Ita wace ce?
Matata ba ƙarya fa yake a cikin gida wa Allah kaɗai ya san mai matar shi take mai.
Idan shi ɓera ne, sosai.
Ko ba haka ba?
Wani bai iya tari ma.
Shi yasa kin ga ɗazu da kike maganar matan nan da ta riƙa kawo zancen wai mijinta yana neman aure, an riga an sulhunta an gama komai.
Sai riga ce matata ba ta min magana. Eh,
Duk wannan hargowar da take ba fa zai hana namiji ƙaro mata ba.
babu, babu.
In ta san haka.
In yayi niyya.
A'a, wani ma ba sai auro miki guda uku ba a rana guda.
Namiji, duk namijin da ya niyyar aure, wallahi, wallahi. So peace in gida, ko ba haka ba, aiki ne na mata da miji.
Yawwa, tare.
Kuma tare ya kamata ku zauna ku yi, ko ba haka ba? Kuma ya kamata a ce ko da mata da maza su ringa shiga cikin aure kamar yadda na faɗa. Ku shiga da cikin aure da niyyan addini ne kuma aiki ne, ba
Da kyakkyawan niyya.
Yawwa.
wai zai zo da sauƙi ba ne.
Ibada ne.
Ko da mamanka ne kuna zaune, dole ku samu saɓani.
Ƙwarai da gaske.
Amma yaya kuka yi resolving saɓanin shine most important.
Shine babba.
Kin gane, idan kuka samu saɓanin nan, ke mace, ko ba haka ba, tunda shi ne babba, ko ba haka ba, in an faɗa a gida da yaro da babba, wa ake cewa ya ba da haƙuri?
Ƙarami.
Ƙarami, ko ba haka ba? Wai din kin ce kin saukar da kanki, kin ce masa ni dai wannan abun ba yanda kake tunani ba ne, ko ba haka ba, wataƙila baka gane me nake nufi ba, amma kai haƙuri, wallahi baki faɗi ba.
Yi haƙuri. Sosai.
Ko ba haka ba?
Ba kuma a lokacin da ake fushi ba fa.
Kin yi bridging ɗin yawa da later later, yawa, kin yi bridging, kin gane?
Ba lokacin da ake hayaniya ake sossoka magana da fushi da waye ba za ki yi. Sai ki nemi lokaci.
Kuma wallahi ko duk wanda ke ba da haƙuri yana sama. Mutane da yawa ba su sani.
Sosai.
Ba su gane ba.
Sosai wallahi.
Idan aka yi faɗa, idan bayan an gama faɗa, idan kai ne ka ɗauki, a ce faɗa ne ma ko na ƙawaye ko me, idan ke kika ɗauki waya kika buga kika ce malam, ko kuma kika je wani kaza kaza, kai haƙuri, ka kashe wa mutum
Wance ko kaza.
Gwiwa.
gwiwa. Jikin shi yayi sanyi. In shi ne da laifi kika ba shi haƙuri, har ga Allah ya sani, a ransa ya sani. Ke dai kin
Sosai.
Gobe ma ba za a maimaita wannan abun ba gaskiya.
ba da haƙuri, kin ba da haƙurin me? Kin ba da haƙuri a zauna lafiya.
Don so for peace to reign, eh, a zauna lafiya.
Ko ba haka ba? Wannan auren muna nan, ba inda zani, ba inda zaka so, ba amfanin
Eh, we die
Eh, no,
faɗa.
here.
Eh, we die here oh.
a'a.
Daddy.
Mun zo kenan, no leave no transfer.
Mun zo shi na I am here. I'm not going
Eh,
Eh.
anywhere. So it's better in sorry ne Alhaji, very sorry.
no leave no transfer.
Eh.
Da Allah ka dai haƙuri,
Kin gane? A dai ci gaba a wuce.
Eh.
yawwa, eh.
Amma wai a ringa tsaya ana ja, a ja, shi ya ja, ke ki ja, kuma ku je kuna gaya wa mutane. Kuma akwai wani abu ma still. Mata sukan yi wani mistake. Idan mijinki ya miki abu, sai ki saurin gaya wa 'yan uwanki ko sisters ɗinki ko me. Su sai ke sai ki yafe masa. Ke fa soyayya ne fa.
Sosai. Eh.
Sai ya miki wani abun da a duniya ana tunanin ba za ki yafe ba. Yana zuwa yana lallaɓa ki, darling,
Shikenan sweetheart.
Kin yafe mishi.
kin yafe. Amma problem ɗin shine 'yan uwanki yana ransu.
Su yana ransu wannan, na'am.
Kin gane? Har idan kika tura musu, kika tura musu, kika ta ba da complaint, har su zo su tsane shi. Ke kuma kina nan tare da mijin ba ku rabu ba.
To fa.
Kin gane? Har akai matsayin da za a ce a kashe aure ko wani abu.
Har tsana ma ya koma kanki kai.
Eh, eh mana.
Tsana ya koma kanki.
So bai kamata idan abu ba wai abun da ya kai ba, ba komai ba ne. Ya kamata mata su sani ba komai ba ne ake kai ƙara.
Na'am.
Ƙara fa sai tura ta kai bango ake ƙara.
A'a.
Ko
Ƙwarai da gaske.
Ni kin san Allah?
ba haka ba? Yanzu kaman kina da miji, ko ba haka ba, wanda kika yi discovering, ko ba haka ba, mazinaci ne mai yawo. Nan nan can can can, har kika kama shi. Kin san ana kamawa.
Eh, ana kamawa wallahi.
Ki kama nan, ki kama nan, ki kama nan, kika yi masa nasiha bai ji ba.
Bai ji ba.
Kika yi masa magana, kika ƙaurace masa a cikin gida, bai ji ba. Kika ɗan yi ɗan abubuwan ki na mata da zaki iya yi ki ja hankalinsa ki sa shi ya daina, bai ji ba.
Bai daina ba.
Ko ba gaskiya ba? To akwai cuta da ke yawo, ko ba haka ba? To irin wannan, ko ba haka ba, in kin san ba za ki iya ci gaba da wannan zaman ba saboda wannan abu, ko ba haka ba, kina neman babba ya masa magana. To nan ne za ki nemi ko da waliyinki ki ce masa, shi in ma waliyin naki ya zama dattijo ba mai surutu ba.
Mafita.
Saboda idan aka shirya auren ba amfanin 'yan uwanki da iyayenki su san mijinki manemacin mata, saboda mijin nan naki ba mijinki ke kaɗai ba ne, banda mijinki baban 'ya'yanki ne. Ko ba haka ba? Bara ki so 'yan gari ko kuma 'yan uwanki su ce mijinki shi ɗan yawo ne ba.
Su san gashi gashi.
Ko ba haka ba? Sai ki je ki samu wali. Shi yasa waliyin mutum yawancin namiji ne, kuma ana samun dattijo, ko ba haka ba, ko babanki ko babbanki ko waye, wanda shi dama an gaya masa magana ba wai zai je ya baza shi ba ne, ko ba haka ba? Kin ga aka samu waliyi, shi zai iya kiran shi ya masa faɗa, ko ya kira waliyinsa ya ce to
Nasiha.
Su zauna su tattauna tsakaninsu.
akwai fa problem babba a cikin irin wannan. Ko ba haka ba?
Gara mu je mu ga yaran nan.
Yawwa, gwanda mu je mu ga yaran nan. Shi kuma da yake shi namiji ne, aka ce shi ma babanki namiji ne, ya san halin maza. Ba wanda ya fi waliyinki sanin halin mijinki.
Sosai.
Ƙwarai kuwa.
Sosai.
Eh, babu wanda ya fi waliyinki.
Eh, sosai.
Aka ce akwai wani da ya ce kai fa irin iskancin da muka yi kai baka ma yi shi a duniya ba.
Yawwa.
Ya ce amma mun ga ba zai kai mu ko ina ba
Ko ina ba
Yawwa,
muka bari.
muka dawo
muka bari, to kin gani?
Muka bari.
rakiyar iskancin nan.
So kai ƙaramin dan iska ne, wai tana fa inda shi faɗa.
Akwai babba.
Babban ta ne ya ce kai ƙaramin dan iska ne. Ko ba haka ba? Saboda su ma their experience, zai amfani da experience da wane ne wane ne su masa faɗa. Kin gane? Amma ba wai kin je kin baza shi a gari ba, kin je kin gaya wa ƙawayenki, kin je kin gaya wa wane ne, kin gaya wa iyaye, kin saɓon Allah abu ne bai da
Iyaye da 'yan uwa.
Ha, ba kyau.
kyau, amma kuma wani, ko ba haka ba, kana masa addu'an shiriya.
Wallahi ba kyau.
Ko bari in gaya miki wani abu, abin da ke faruwa a sabon aure. Ya saba dama yana ɗan hobby dopi, yana ɗan yawon shi a gari, ya zo ya aure. Wani kafin ya yi adjusting yakan taking ɗin shi time.
Ɗauki lokaci.
Saboda sai ya ga shi yana kaman freedom ɗin shi, yawwa, kaman freedom ɗin shi ake ɗauka da waye waye.
Sai kin ba da naki contribution.
Wata wani sai ki ga shi ba wai ma yawon banza ba, wai yana zuwa wajen waɗansu mata ba ne, a'a, zaman nan da yake a waje da abokanan shi, su ɗan je club, su ɗan je kaza, a hankali a hankali wani yake reforming.
A waje.
Wani kuma za ki ga ya reforming part ɗaya, ko ba haka ba? Akwai kuma waɗanda ba sa reforming gaba ɗaya, ko ba haka ba?
Wani kuma zai ɗau lokaci.
So wata rana a matsayinki na mace, idan kun yi aure, especially matasa, ko ba haka ba, ya kamata ki ta mai nasiha, kin gane, ki ɗan kuma bashi time ya yi reforming, ko ba haka ba? Idan kin ga ba mai reforming ɗin ba ne, maganganun ki gaba ɗaya suna going down the drain, to sai ki kai ƙara wajen waliyi, a san yadda za a yi a ɗan ɗauki matakan da zai saka ya ji tsoro, because wani rashin faɗa ne.
Waliyi, na'am.
Shi yasa aka ce idan baka da mafaɗi a rayuwanka, ko ba haka,
Ka yi hasara.
Ka yi asara sosai.
kayi asara. Duk bacin mutum idan yana da mafaɗi, akwai wannan baban nashi, wannan uncle ɗin
Wani abin za ka yi shi da tsoro.
Shi yasa aka ce eh.
nashi, akwai wa kuma. Shi yasa ake son ma ki auri mijin da ya san darajar iyayenki. Kin ga san auren bariki?
Ayan suka zo neman auren nan suna nuna darajar ne.
A'a, wallahi wasu kawai dama 'yan iska ne.
Sai bayan an tafi zama.
Idan kika auri ɗan iska, dama shi bai san darajar iyayensa ba balle iyayenki. Ko ba gaskiya ba?
To Hajiya Madina, kin mun yi magana akan sadarwa, kin ce a zauna a yi abu na to ta wani hanyoyi kike gani za a inganta wannan?
A'a, shi ne fa babba.
Don yawanci za ki ga a gidaje kamar abun da ake lacking kenan wannan fahimta
Shi ne
Communication.
yawwa.
maganan kenan da na yi, ai rashin fahimta. Ya kamata
Ba a ma maganan ai Anti Madina balle a fahimta.
Ya za a inganta?
Wani baya ma magana da matarsa. Mutane da yawa daga an yi auren na an fara wai sai a ce wai bayi da wani abun da zai yi discussing da ita.
kaman yaya?
Aho.
In duk rayuwarsa.
Ka tambaye abin da fa hira fa yake zuwa ƙofar gidansu su yi awa
Duk a'a.
Ko kuma ya ta kiranta a waya, eh, ana ta.
3, awa 3 suna labari. Tsakan dare yana kiranta a waya suna labari, wai sai ya ce wai ba abin da zai yi discussing da ita.
Yanzu magana na fi sabilillahi, bayan ka aure tan ashe ba ita ce ma abokin hirarka ba na ku zauna ku tsara yadda rayuwarku za ta kasance?
Ta.
Eh, to in ka fito yau ka ce ba abokin hirarka ba ce ba, to da yaya kai hirar da ka auro ta?
Shi ne ai.
Tabbas.
Abin tambaya ne fa. To sai
Kuma wace ce abokiyar hirar taka?
Kuma da wannan hiran ka ɗauke mata hankali, kai mai yawan hira.
masha Allah.
To.
To ka ɗauke mata hankali yau ka aure ta kuma ka ce ba abokiyar hirarka ba ce ba.
Ba abokiyar hirar shi ba.
A'a, rayuwa ta yanzu tana tare da kai.
Wai I see, in ji Bature.
Rayuwa ta yanzu ta ɗinke da taka rayuwar. Saboda haka dole ne in san wasu abubuwa. Kin gane? A'a, na sani cewa kana namiji ko kana iya yin komi. Kana iya auro mata uku kamar yadda na faɗi a rana guda ma in ka ga dama. In dai ni kaɗai ce kake ganin na ma dame ka. To menene farko ya sa ka ganni ka zo ka ce kana so? Har muka zauna muka yi hirarrakin, har muka amince za mu yi auren.
Don ka ƙuntata min.
Muka zo muka yi auren. Kuma yanzu ka ce, ka ce wai ni ba abokin hirarka ba ce ba.
Kuma ka nemi ka ƙuntata min.
A'a, ai ba wai dole ne hirar ma'aikatarka mu yi da kai ba. Ni da kai fa ba abin da muka sani dama sai hirar soyayya.
A ci gaba daga inda aka ɗora.
Ehe, to kin gane kenan.
Tunda aka fara.
Yawwa. Shi ne kaɗai zai kwantar muku da hankali.
To ai daman soyayya ne muka sa muka yi auren. To me sai sa an bar gidan iyayena in ba soyayya ba?
Shi ne. To.
To kuma ya za a ka kalle ni bayan soyayya ya sa mun ɗinke ka ce wai kuma ni ba abokiyar hirar ka bace ba?
Wallahi.
Wace ce abokiyar hirar to?
Ni ce dai abokiyar hira. Saboda haka ko ka hiran da ni ko kar ka yi da ni, zan ja.
Sai mun yi hirar nan fa.
Ya zama tulas.
Na ce tun da dai ka kawo ni gidan
Ya zama tulas, yawa, ehe. Sai ki amfani da basirar da Allah ya baki ke kuma mace na gyara wannan zamantakewar taku. Bayanin da na yi da farko, kin ga nan ne zai tasiri.
Aiki zai Tasiri.
Wani ya dawo, kin bashi abinci ya ci, ya zauna, kila yana kallon ne, sai ki zo ki ce, "To ranka ya daɗe." Yana zaune a kujera, sai ki dawo nan ki zauna da ɗan takardunki da biro. Da farko tukuna ma, in wani ne da ya ganki da takarda da biro ma, dariya zaki bashi. Domin zai ce wannan yau kuma lecture zan miki ko me zan yi?
Ce wannan kuma lecture zan mata ko
Sai
Sai ki ce, "Hajiya, Anti Madina ta ce in ɗauki biro da paper na rubuta abubuwan da kake
Ah, to. Yawwa. kake so da wanda baka so.
Eh, da wanda baka so.
Ni ma
Saboda mu koya don mu zauna lafiya, mu yi ta soyayya mu yadda muka saba. Abin da zaki yi kenan. Ya ce miki to, in wanda ya fahimce ki ne zai san cewa akwai abubuwan da ya da yawa da suka sosa miki rai da ya sa kika zo neman wannan sulhun tsakaninku ko biyu.
Haka ne. Gwanda in gane abubuwan da baka
Aikin hankali.
Eh, saboda in guji yin su.
so da abubuwan da kake so, saboda in guji yin su.
Lokaci zai zo da zaki ce, "To ranka ya daɗe, na da yi ƙoƙari, na zo ne yau ka gaya mini maki nawa na ci cikin 100. Na bi umarninka na abubuwan da kake son nan su nake bi." Sai ce, "Eh, to na ga ƙoƙarin ki, yau kin ci 80 bisa 100." Shikenan, sai ya zama abun wasa da dariya.
Wasa, gaskiya, dama na gyara zama.
Sai ce, "To ke ma yanzu ke ma yanzu ina so ki gaya min ke ma menene abin da nake da ranki ke sosuwa har ki zo neman wannan."
Haka ne, haka ne.
Sai ki ce, "To ni dai gaskiya kaga in ka fita ɗin nan tun safe baka dawowa sai ƙarfe 3 na dare, lokacin ma na yi bacci, to sai in ga bani da abokin hira a gidan nan sai kai.
Shikenan.
Kuma baka nan in yi wannan hirar.
Ina tsoro.
Yanzu ina roƙo, maimakon dawowa Maimakon dawowa ƙarfe 3 nan, in za ka taimake ni ka dawo 12n dare."
Ina tsoro ni kaɗai. Ko 11.
Eh, ko 11. Sai mu ɗan yi hirar mu.
11 ma dai ai mutum da duk dai tsiya dai.
Gaskiya.
Saboda ko yara ai maza su ringa dawo gida irin ƙarfe ƙarfe wani, a ce ma kai dan siyasa ne.
To wai bari ki
Ko ba haka ba, duk dai excuse in dai zama dawowa 12 dare, in dai ba kai dan siyasa ba, ni ban ga me namiji zai zama.
To amma dan siyasa ne ai, yana zaune a gidansa ne, sai 10 zai fita.
To yana dawowa ƙarfe 3, ƙarfe waye dare.
Saboda Allah.
Ideally, ko ba haka ba, ko ma business kake da shi a waje, ƙarfe 11, ko ba haka ba, ya zama ka kasa. In kuma akwai wani abu na muhimmi, watakila za ka je ka ga wani ne ko wani wane ne da zai sa ka kai wannan lokacin, ka dawo gida mana. Sai ka ce, "Don Allah hajiya, zan
Yi haƙuri, ina da wani abu da zan yi na uzuri.
Ba don komai ba.
Tunda tana suna da hakki a
Kawai don a samu kwanciyar hankali a gidanka.
Kuma yaranka, yara fa.
Hajiya, kafin ma yaran su zo.
Eh, in yaran masu Yara ko abin da suke gani, su copycats ne.
Ai, tsakaninku.
Su sun ɗauka shine kawai.
Duk abin da kake faɗa ba shi ba ne.
Shine mai kyau.
Abin da suke gani shi kenan shine. Sai ki je na cewa, "Baba, ni baba na fa ƙarfe 3 na dare yake dawowa. Ni baba na na yi sati ban gan shi ba saboda na je school, na dawo baya nan." Duk wannan
Mamanmu ta ce ya je meeting.
Sai dai ko ka gan shi yana bacci.
Soyayya, an ce idan ka nuna mutum so yau, gobe, jibi, gata, yana conquering din ba abin da baya
Gobe, gaskiya ne, zuciya ba ta da ƙashi.
Ba abin da bai conquering.
Ko ba haka ba? In dai maman nan nashi, sai ki duba menene weakness ɗinta. Kullum ina gawa mata da ce ku san me weakness ɗin maza.
Yau ku karanci zamantakewar su.
Ku karance ta. In mai son kuɗi ne, atamfofi hajiya. Za ki ringa kai mata atamfofi da ɗan "Hajiya, ina wuni, ina gajiya."
Ɗan kuɗin kashewanki.
Ki ɗan ajiye mata wannan atamfofin, ki ajiye mata kuɗin kashewa daga akwati, daga kuɗin ki. Kar ma ki jira ki
Wallahi tallahi, kina jira waya baki.
Sai ya karɓa.
Zaki. In ba haka ba zai ci ai kuɗi ne.
Ki neman ma kanki kwanciyar hankali.
Ki sai ma kanki mutunci.
So sai ki duba menene take so, abubuwan da take so. In mai son abinci ne, idan ta zo ta za ki je ki fito da sabon food flask ne. Wa'in sai ki ga sun ɗauko wani tsohon food flask suna kawai mother in su abinci. Ta yaya ba sa ba za ta ji haushin ki ba? Sabon food flask ɗinki za ki je ki nemo masu kyau.
Ki nuna mata duk duniya ma baki da kowa kamanta.
Ba ki da shi, ki je ki sa ki siyo food flask. Ki zo ki saka mata abinci, ki mata ɗan pepper soup ɗin kaza, gobe ki mata grilled chicken.
Wallahi.
Komi dai nata ya zama daban.
Jibi ki mata Koman ta zo a kai mata shi ɗaki, ki ajiye mata, ki ɗan zauna a gefe kina mata hira. Ba wai mama ta zo, mamar miji ta zo gida, ki barta daga safe har dare ita kaɗai tana zaune.
Nuna mata dai ita ce.
Akwai masu haka, "Ai na bata abinci." A'a, ai gurin ku ta zo.
Ai ba nan kaɗai yake ba.
Ya kamata.
In mamar ki ce zaki barta ita kaɗai?
A ta zama abokin hirarki.
Sai ki je ta zama abokiyar hirarki. Shi fa tsoho ba abin da yake so kaman kamfani.
Gaskiya ne.
Kaman kamfani, ka nuna masa kana ƙaunar shi, kana son shi.
Ku yi ta ba shi labari.
Wallahi wata rana ko da ta zo da wani ra'ayin, zaman da za ta yi da ke zai saka ta fara tunani, ai watakila yadda take tunanin ba haka kike
Ƙwarai da gaske.
Ba haka
ba.
Kin gane? Watakila wa'ansu ne suka make hure mata Ai wannan yarinyar in kika bari ta auri ɗanki za ta mallake shi, za ta yi menene, za ta yi menene.
Hure mata kunne, haka.
In kika zo kika nuna mata ba haka ba ne, kika nuna mata ƙauna, kika nuna mata soyayya, kika nuna mata ɗaukaka, kika ɗaukake ta, kika nuna mata tamkar yadda zaki wa uwarki haka zaki mata. Ko ba haka ba?
Komai zai zo.
In ma kika yi sa'a suka zo su biyu ma lokaci guda, duk ki wannan.
Komai zaki Ki
To a Hajiya Madina, daga ƙarshe, ta wani hanya ma'aurata za su iya amincewa da juna bayan an samu saɓani, a ce kuma a zo dai a zauna lafiya a mance abin da ya faru a
To yadda ce tsakanin su biyun nan, su tabbatar cewa sun yadda da juna, ba wani batun zargi.
Ba zargi, ba rashin yadda.
Su cire shi. Gaskiya ba ƙaramin illa zargi ke yi ba wa mata da miji. Kana zaune da mace, wani ma shekara kusan 30 yana tare da matarsa, menene na halinta da zai ce bai sani ba, saboda Allah? To in aka cire wannan zargin, to sai ki ga cewa hulɗa da hira da juna zai zo da sauƙi. Kin gane? Ya fitan, kamar yadda barista ta faɗa ɗazu, ya fita, ina ka je, me ka je yi, wurin wa ka tafi da wa? To kan wannan ya zo, namiji ne ba shi ya fita kawai dai. In har ya yi wani abu da kika kawo yar takardanki, ki ji menene abubuwan da yake so, lokaci zai zo da zaki faɗa ke ma. Gaskiya mai gida, fitan nan da kake ka kai ƙarfe 3n dare ko 4n dare ko 5,
Ba daidai.
Ba mutunci, bai kamace ka ba. So ya kamata ko da makota ma su ga bambanci cewa eh, wannan mutumin ya mutunta zaman aurensa ko ba komai. Kin gane? To cikin laluma zaki wannan magana. To a cire ma duk wani zargi, fitan da yake ya namiji ne dole ya fita.
Ƙwarai da gaske.
Ke ko yana zama 24 hours a gida fa, in yana son auren nan zai, balle a wannan zamani na na'ura na sadarwa.
na'ura.
Ehe, sai ya auro miki guda uku a rana guda.
To madalla, masu kallo, an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kun dai ji shawarwari na zahiri da aka ba da akan rikice-rikicen cikin aure da kuma yadda za a magance. Idan aka bi da laluma, to za a samu maslaha. A ko da yaushe bai kamata a ce kowa da kowa yana jin abin da ke faruwa a cikin gidanka ba. To da wannan dai muna godiya ga iyayenmu Hajiya Madina Dauda na Dabo da kuma Barista Maimuna Yaya Abubakar, da a kullum dai suna tare da mu domin mu faɗakar kuma mu ilmantar. To duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan mako. Ku sake tarawa da mu a wani mako domin sake samun sabon shirin. A madadina da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.